Nan tsagin ko Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan Najeriya su yi haƙuri da sauye-sauyen da suke gani, saura ƙiris ku sha jarmiya. Abin da Tinubu yake nufi a nan shine wannan sadaukarwa da 'yan Najeriya suka yi ba zai taɓa ta faɗuwa a banza ba. Tinubu ya yi wannan bayanin ne biyo bayan ƙara samun tattalin arzikin ƙasa da aka yi ya ƙaru a 2024 ɗin nan. Inda Tinubu ya ƙara da cewar 'yan ƙasar Najeriya ku ci gaba da haƙuri, nan da ba da jima ba za ku fara amfana daga tattalin arzikin ƙasa mai inganci. Tinubu ya yi duk waɗannan bayanan ne lokacin gabatar da sabon kasafin kuɗin da aka yi na 2025 a gaban majalisar dokoki. In taƙaice muku, cikin bayanansa ma Tinubu ya ƙara da cewa ya san fa 'yan Najeriya sun yi haƙuri, to lokaci yayi da za ku ƙara haƙuri, saura kaɗan talaka ya kusa sharɓar roman demokaradiyya. Inda wannan maganar a halin yanzu ta bar baya da ƙura. A siyasance wasu suke cewa haka Buhari ya faɗa, amma me ya faru? Ba iya shi kaɗai ba, da daman 'yan siyasa magana da suke faɗa kenan. Ta wani ɓangaren kuma masana sun ce fa wannan kasafin da aka ware a Najeriya na kuɗi ba taɓa ware kasafin kuɗi irin wannan ba. Kun ga haka na nufin tattalin arziki ya daɗa karuwa. Saboda haka a yi haƙurin kamar yadda ya ce a yi haƙuri, za a sha roman miyar. Ta wani ɓangaren kuma wasu suke cewa ai wannan ba abu ne wanda talaka ma zai sa rai ba. Haƙuri ne dai nasu, amma masu shan roman daban. In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu za ku ci gaba da haƙurin da kuka yi a baya ko kuma yaya za ku canja a 2027?